الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأتموا الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك، فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام، واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna ƙara yaban mahalicinmu Allah Tabaraka wa ta'ala, muna godiya a gare shi. Allah mai kowa, Allah mai komai, wanda shi ya halitta dukkan talikai, kuma mu bani Adam ya karrama mu. Nassan ya saukar da nasi cikin Alƙur'ani mai girma, inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙarfafi zuciyarmu, ya ƙarfafa mana gwiwa, ya ba mu ƙarin nutsuwa da jin daɗi, ya nuna shi ne gatanmu, ba mai san mu kamar Ubangijinmu Allah. Ya ba mu wannan nassi da ya sa za mu taka da ƙarfi bisa sharaɗin imani da shi da yadda da shi da bin dokokinsa, duk abin da ya ba mu umarni mu aikata iyakacin ƙarfinmu, abin da ya hana mu mu nesance shi karce. Maɗaukaki ya ce, walaƙad karramna bani Adama.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
Allah ya ce, walaƙad karramna bani Adama, wallahi tabbas mun karrama bani Adam, ‘ya'yan annabi Adam. Wannan bayani duk binciken da bawa zai yi na ilimi da kimiyya da fasaha, sai ya ga ɗan adam ya fito masa a kan gaba fagen alheri, don kuwa Ubangijin da ya yi mu ya karrama mu.
Na'am.
To bayan binciken nazari da hangawa gaba da baya, Allah ya baiwa bawa ya gane, akwai matakin kuma ilimi mai sauƙi.
Wanda da gani za ka kana cewa kai wannan Allah ya daraja shi. Cikin wannan darajawa akwai kaga ɗan adam rayayye ya hau wata halitta ta Allah rayayya, wanda inda yawan nama da gwaɓin ƙashi da gurin guntsi ne, to da waccan halittar ita za ta ci daraja ta ɗaya. Amma da Allah ya mana karama mu bani Adam, to Allah sauran dabbobi sai dai mu haukansu su yi tafiya da mu, ba ruwanmu da yawan ƙarfinsu, da ko doki, da ko alfadari, da ko jakuna, da sauran abun hawa na dabbobi masu biyo bayan waɗannan. Su ma Allah bai bar mu mai ɓatan kai ba, ya nuna karramawa da ya mana. Ciki akwai hawa dawaki, wal khayla wal bighala wal
والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون.
Allah malicin kowa da komai, to shine ya halitta wal khayla da doki, abin rawar dattijo, wal bighala da alfadari. Allah ne ya halitta su kamar sauran kowa da komai. Wal hamira da jaki, Allah ne ya halitta shi. Ya ku bani Adama litarkabuha, don ku hausu. To da haka Allah ya hore mana su za mu hau, don Ubangijin da ya yi mu ya yi su ya hore mana su. Allah ya nuna ɗan adam darajar nan da Allah ya ba mu, to bata dace da ƙazanta ba, bata dace da mummunar shiga ba. Allah ya ce wa zina, kuma dan ku yi ado. To ina mai shiga haddaji, mutum ya zauna kansa kamar ƙudaje sun sauka, baya gyara gashinsa, baya aski, matarsa ba kitso ba ƙunshi. To mu mutane Allah ya karrama mu, ya halitta dawaki ma dan mu hau, kuma ya gaya mana nassan fil Qur'anil Karim: wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina. Da doki da alfadari da jaki, litarkabuha ya ku bani Adama da Allah ya karrama ya girmama dan ku hausu. Allah ya hore. To da kai ɗin da dokinka da gurin da zai zauna banda ƙazanta, wa zina da ado. Ɗazu nake karanta kirarin da Hausawa suke yi wa doki, suka ce doki abin rawar dattijo. Zaga idan aka kashe dubbai ko miliyoyi aka yi wa doki ado da kayan ado, dattijo ya yi naɗi, ya sa fara da baƙa, ya sa takalma sambatsai, ya taka likafa, ya hau gadon bayan doki a kan siddi. To duk birnin da ka sani a duniya, idan wannan dattijo ya yi wa doki ƙaimi ya taho zai wuce, to da manya-manyan attajirai da sarakuna da matasa da maza da mata, in ya zo zai wuce, to ta ɗauro mutum dole ya waiwaya ya duba. Balle kuma idan an ɗaura wa dokin nan takama, ya san gun da zai taɓa Ya yi sassarfa ko ya jefa ƙafa, ɗaya na bin ɗaya yana kaɗawa.
Allah ya ƙara wa ilimi albarka.
To sai kaga shi dattijan wata darajawa aka mar, aka ba shi abin hawa, yana tafiya cikin nutsuwa da ado da kwarjini. Kai wawa, karka ji an ce rawar dattijo, ka zaci ana kaɗa maka lambu ne ko dindufa sa ya take da rawa yana gumi. Wancan na marasa kan gadon can yana da ban sha'awa ne? To wannan na wannan dattijan ba a zaune yake cikin hayyacinsa ba? To doki abin rawar dattijo, ga shi a nutse, ba ƙura ba gumi, shi ko ya caɓa ado, ba annakiya, ba shiga haddaji.
Ya khuluq.
Da darajarsu da ɗaukakar da Allah ya ba su, sai su Hausawan suna nuna da yadda ka samu samu, to ka neme su daidai misali, kasi yawa. Sai Iblis ya lalata wa mutum ƙwaƙwalwa, ya sa shi ya yi girman kai, shi kuma girman kai rawanin tsiya ne. Allah ya mana tsari. Wanda haka sai ya nuna mallaka ta dawaki, sai ce kowa ya yi dubunka zai tawaye. Da idan wata ya tara dawaki suka wuce yadda ya kamata, sai shaidan ya amfani da wannan ya ce ai tun da ka yi kuɗi, tunkari gwamnati ku yi faɗa. To fa in ya yi tawayen, sai kuma a daina jin labarinsa. Alhaji Abubakar Ladan ya kira wani ɗan tawaye a Najeriya da ya ga kamar ya tara wani abu da duniya ta yi cifa da shi, sai Abrikos. Aka je aka yi rainansa, ya dawo. Allah saka wa shugabanni musulmi masu yafiya.
Amin malam.
Ya dawo ya kar ‘yan uwansa, ya rusa sashinsu, ya bar ‘ya'ya da jikoki suna jin tsoron a faɗi ran da suka yi tawaye. Ina ma da za a shafe wa ne mutum rashin jini, rashin tsagawa. Da ba su yi ba, da ba a ce sun yi ba.
Haka.
Don waɗansu da ba su yi tawayen ba a tarihi babu sunansu a tawaye a Najeriya, haka kuma sauran ƙasashe. Da kun gani jama'ar musulmi, mu ƙara nutsuwa, kullu bi ni'matin mahsud. Duk wanda Allah ya mara wata ni'ima, can gefe yana da masu yi masa hassada. Haka ne ko ba haka ba? Ku taimaki, wato ku tattambaya, to in kun tashi tambayar ku samu saurayi da ya shiga neman aure. Ku ce tun da aka haife ka haka taso a unguwarku, ka taɓa baƙin jini kamar ranar da aka ce kana neman wance? Ranar nan maƙiya za su fito su je su ta sukansu a gidan da suke ganin za a bashi iyali. Ko ba a yi wa masu neman aure hassada? To har haka a dauri, wallahi a maka hassadan nan, kai burus da mai hassadar, kai ƙoƙarin kafa gidan iyali, ya fi ka ƙare rayuwa kana gauro ko tuzuru. Zama da gwagwaran da tuzuran ma ai bayan Allah ne. Kai ma ka taɓa zaman tuzurun watakila, kai ma ka taɓa gwagwantaka watakila, ke ma haka watakila. To amma yau gashi kun yi auren ga iyali, ashe duniya tafiyarta kamar tafiyar dare da rana ne.
Fa inna ma'al usri yusra.
فإن مع العسر يسرا. إن مع العسر يسرا.
Ya ku gwagware, ya ku tuzurai, Allah ya ba ku matan aure.
Amin malam.
Juyi ya zo muku da walwala da ni'ima. Ku gayyaci mutanen kirki ya je ɗaura muku aure rana ɗaya mata biyu. Allah ya ba ku sa'a.
Allahu akbar. Allah ya saka da alkhairi.
Wa ma zalika ala Allah bi aziz.
Ƙwarai kuwa.
Ana wajen Allah bai taka kara ya karya ba. Sai Ubangiji dama da ya ƙarfafa gwiwar mu sai ce fankihu ma qaba lakum min nisa'i masna wa thulatha wa ruba.
فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
Jama'ar musulmi, barka barka.
Alhamdulillah.
Ubangijinmu mahaliccin kowa da komai, Allah abin bautawar mu da gaskiya cikin sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu. Allah yana son mu, Allah yana tausaya mana, Allah ne mai arzuta mu. Duk wata daraja da ka bawa ya samu, wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, Allah ne yake ba mu.
Allahu akbar.
Sai ke fankihu, ya al'ummar musulmi, sai ku auri ma qaba lakum minan nisa'i, abin da ya muku daɗi na daga matan aure, banda faɗuwar gaba. Faɗuwar gaba asarar namiji. Inda hali masna, ku auri biyu rana ɗaya in kun so, ya halalta.
Na'am. Na'am.
Ango mijin amare biyu bugu guda, namiji a tsaye aka sanka. Wasu lasa banda baya, biyan da ka aura kakka sauko ɗaya. Amma mu ba mu shan ba ne. Aure halal, saki halal, in ta ɗauro sai dai na sakin halaliya ce da Allah baya so. Ara ka auri uku, waruba tumfaye, auri mata huɗu, Allah ya halalta. Ga ma fa da biyun nan da uku da mata huɗu ƙarƙashin magidanci mutum guda, to dole kai adalci.
Na'am.
Kar ka raɗa musu sunan ibilisai, ka kira wata mowa, duk abin da ta dama a gidan da kai da sauran a tare a sha, ko da daɗi ko ba daɗi. Ba ita ce shugaba ba, kai ne. Kar ka zama zalimi. A tare al'umma tatattu masu daraja, liman, na'ibi, ladan, malaman alƙur'ani, malaman tafsiri, managartan bayi masu abin yi, attajiran yankinku da manoman da masu riƙe da madafan mulki, kowa ƙarfi ƙarfi bisa ga yadda Allah ya baiwa bawa. Da an cewa musulmi yau da ɗaurin auren wane da wance, to sai mu taru don halarta ce ta gurin alheri, ta kafa gidan iyali mai albarka. To in an zo an ɗaura auren nan, to adalci dole. Kuma Allah ya baiwa ɗan adam dama mai hira da zuciyoyinmu kafin mu aikata abin da za mu aikata.
Haka.
Innamal a'malu binniyat. Iyaka ayyuka duka Da nagartarsu da dacensu da kyakkyawan sakamakonsu ya dogara ga niyyar da mai yin aikin ya aikata ta. Wanda ya ƙulla niyyar alheri, Allah zai sada shi da alheri. Allah ka ƙara mana kyakkyawar manufa ta alheri, ka sada mu da alherin duniya da na lahira.
Amin malam. Amin malam.
To su ma wayancan ko shi wancan mara kyan niyya, wanda ya zo zai wani abu sai ya ƙulla mugunta, a Allah ya sani. Innamal a'malu binniyat. Iyaka ayyuka ana la'akari da su ne, suna da dangantaka da niyyar mai aikin. Da dai ya ƙulla mugunta da sharri, to shikenan mugun sakamako zai same shi, zai kunyata duniya da lahira. Ya ƙulla muguwar manufa a ransa, ta cinye shi, ta kacaccala tarihinsa. Allah ka mana tsari. Wa inna ma likulli imri'in ma nawa. Kar kowa ya ji da wai iyaka fa, kowane ɗan adam namiji ne ko mace, in ka ji an ce wannan na wane ne, wannan na wance ne, ya karɓi kayansa, ko laifin akan wane ne ko akan wance ce, ya girbi halinsa. To li kulli mri'in ma nawa. Kowane mutum yana samun sakamakon abin da dama can niyyar da ya yi kenan. Ku duba daraja irin ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cikamakin annaba, shugaban manzanni, shugaban talikai gaba ɗaya. Ya ga wa duniya sahabbai ɗiban fari, yardaddun Ubangiji, almuhajiruna wal ansar. Sai ga musu hijiran nan duk da darajarta da girmanta, to ku kula da niyya. Faman kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi.
Na'am.
Wanda ya hijira daga Makka zuwa Madina saboda tsangwamar da arna kafirai mushrikan Makka na wancan lokacin suka mar, ya bar garin haihuwarsa, ya bar kantinansa da gonakinsa, ya zaɓi Allah, ya zaɓi manzon Allah, ya zaɓi musulunci, ya guji kafirci, ya guji maguzanci, ya guji zalunci. Cancan ya tashi ko dare ko rana ya ƙaura ya bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ila madinatil munawwara, zuwa ga birnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-Madina al-Munawwara, wacce Allah ya haskaka ta da haske na musulunci da karɓar bakuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbai al-muhajirun. To fa hijratuhu ila Allah wa rasuli, ya yi sa'ar hijira, niyya ta yi kyau, ya yi wahala, ya yi aikin, ya tafi ba wadataccen ruwa, ba wadataccen abinci, lokacin ba titin moto, babu wani lambatu da za a kafa wata bishiya a gefensa a ja famfo in ruwa ya ƙare a sha. Haka aka tafi. Shikenan fa hijratuhu ila Allah wa rasuli. Ladan hijirarsa da hijirarta, sahabi da sahabiya. To ila Allah, Allah ya karɓa, zuwa gare shi ne zai ba bawa aljanna, zai nesanta masu hijira don Allah daga azabar wuta. Ya Allah, Ko ɗoriyar jahannama kada ka bari mu ci. Allah ka shigar da mu gidan aljanna ka tafi da su da rahamarka.
Amin.
Mu da iyayenmu da malumanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi gaba ɗaya. To ga wani shi ma ya yi hijira, ga wata can ita ma ta yi hijira, amma kama da wani ba ta wani. Wa man kana hijratuhu lid-dunya aw imra'atan yankihuha, wanda shi duk wahalar hijirarsa ta ƙare lid-dunya dan duniya kawai yayi, ko dan yayi kuɗi, ko dan yayi farin jini, ko dan a ce ai sadauki ne, duniya rak dan ita yayi a can ƙoƙon zuciyarsa. Gashi a nan waje yayi kama da masu hijira na ta gaskiya, duk da wannan wahalar banza yayi. To kada ji da wai annabi ya faɗa as-sadiqul masduqu, me yi dan duniya ko dan mace ya yi ladabin ka fito a yadda da shi a bashi, in an bashi daga bisani ya cuce ta, dama ba dan Allah ba ne. Mata ƙarƙashin kafiri ai ta wahala ta gama. Ko za ta jira a raba kwana da adalci? A bai ta san iya yawan kishiyoyinta ba.
Subhanallah.
Yana iya neman guda 500 a waje.
Subhanallah.
Ya ce ke ɗaya ce a gida, sai ke aka ce ke ɗaya ce a gida kike murna, shirme kike yi. Kishiyoyinki su ba sa gidan ne, karuwai ne masu tinjiri. Ba sa'a ba da ƙyar za ki tsawon rai, zai ɗauko miki ciwo zai karki da shi. To yana amfanin zama ita ɗayan. Allah ka tsare mu daga kafirci. Allah ka nesanta mu daga munafunci. Allah ka hana mu yin fasikanci.
Amin malam. Hijratu ila ma
Wa hijratuhu ila ma hajara ilai, wanda ya yi hijira amma ba dan Allah ba, ba dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, dan duniya, dan mata, dan mata mace. Shikenan hijirarsa ta balbalce ta ƙare ila ma hajara ilaihi, zuwa ga abin da saboda shi dama ya hijira. To in ya samu matar ma oho, in bai samu ba ma ya yi biyu biyu.
Subhanallah.
Kuma ko ya same ta ba kana jin za zaman lafiya?
Na'am.
Tunda abu ne ba dan Allah aka yi ba. Idan wata nasara Allah ya kiyaye mu.
Babu. Amin malam.
Ya jama'a, wannan rana ta 13 ga watan 11 Zulqa'ada a wannan shekara da hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lissafin da ya kawo shekara 1400 da shekaru 44 a wannan yini na Juma'a, wanda ya kama ranar 2 ga watan 6 watan Jun a lissafin miladar haihuwa Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam, wanda bayan taƙaddamar musha-musha sashensu suke riya cewa bana take da shekara ta 2000 da shekaru 23. To gaskiya ummar musulmi mu ƙara yaban Allah, mu ƙara gode masa.
Alhamdulillah.
Rahimallahu imra'an alima qadra nafsihi. Allah ji kan mutumin da ya san matsayin kansa.
Amin.
Jama'a, Allah fa ya daraja mu.
Gaskiya ne.
Mu al'ummar musulmi Allah ya ɗaukaka mu ko ina cikin duniya, musamman Makka da Madina da Najeriya. Abin ɓoye sai da ya fito fili, kafirai suka ta zage-zage na Yahudawa na Nasarawa, suna zagin musulunci, su ga musulmi Allah ya ɗaga darajarsa su ce conservative, ɗan ra'ayin riƙau. Sun taɓa zagin musulmi suna faɗan haka, su ce ɗan koma baya, Yahudu, Nasara duk sun faɗa. Ko ba su yi ba? A sai bunƙasa muke, sai ɗaukaka muke yi, sai yaɗuwa muke yi.
Allahu akbar.
Wa yake bunƙasa mu? Ubangijin kowa da komai, Allah. Sannan ga nutsuwa, domin muna bin Allah da addinin Allah. Inna dina inda Allahi.
إن الدين عند الله الإسلام.
Inna dina, lalle addini yardajje karɓaɓɓe, inda Allah, a wajen Allah. To Allah ya ce al-Islam shine musulunci.
Tabbas.
To jama'a, kun gama nan musulmi ne. Jama'a, saya muka yi da kuɗi?
A'a.
Waye ba mu imani?
Allah.
Waye ba mu musulunci?
Allah.
Ga mutan kam a masallacin Juma'a, wa aka tura mobile police ya kamo shi da ƙarfi?
Ko ɗaya ba.
Mun zo ko ba mu zo ba?
Mun zo, malam.
Jama'a, dan wa muka zo?
Dan Allah.
To Allah ka karɓa mana.
Malam.
Idan kafiri ya gan mu shar, ya gan mu tankam, sai bakin ciki da hasada da gaba sai ta kama zuciyarsa, ta murɗa, ta murɗa, ta murɗa, sai furzar da muguwan magana.
Haka ne.
To sai dai ta ce shi. Jama'a, wanda fa Allah ne yake margata fa, ba wanda ya safa ya taɓa shi. Allah ka mana gata. Zage-zagen da suka yi da wanda za su yi, wallahi Allah bai bar mu a duhu ba, sai da ya faɗa cikin Alkur'ani, ya ce qad badatil baghdha.
قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون.
Allah ya nuna wayancan runduna ta Iblis shaiɗan ba sa son mutum ya bi addinin Allah. Sunan addinin Allah ɗin kuma, in ji Allah, shine al-Islam, musulunci.
Haka.
Ba mu taka musu ba, ba mu zubar musu ba. Sai Allah ya ce qad badatil baghdha'u min afwahihim. Tabbas ƙiyayya ta riga dai ta fito fili. Ina aka ji ta? Allah ya ce min afwahihim, ta fito daga bakunan kafirai da fasikai da munafukai na Yahudu, na Nasara da yaransu.
Ƙwarai kuwa.
To jama'a, mu talikai abinda muka sani ai zahiri.
Haka ne.
Jama'a, sirrin zuci sai wa?
Sai Allah.
To Allah ya bada labarin abin da yake ƙunshi a cikin zuciyoyinsu. Yace wa ma tukhfi suduruhum, abinda su kafirai zuciyarsu take koye da shi, akbar, ya fi duk wannan zage-zagen da kuka ji suna yi na cikin, ya fi wannan muni. To amma kowa ya ɗiba da zafi fa bakinsa. Allah ka ba mu kariya.
Amin.
Ya jama'a, gaskiya mutum ya kamata ya san ko shi waye.
Haka ne.
In za mu yi aiki, mu yi dan Allah. Wanda bai aiki dan Allah ba, ya yi wahalar banza.
Gaskiya.
Ga waɗansu sahabbai ne ma a ido suka yi hijira, lokacin hijirar sahabbai na gangariya, ashe su a ɓoye ba haka ba ne.
Subhanallah.
Sai annabi ya nuna cewa da duk bai hijira ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kana hijratuhu lid-dunya aw mar'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Ko ba wannan hadisi?
Akwai.
Sai da Umar radiyallahu ta'ala anhu shine rawil hadith
Haka ne.
guda tanganta al'umma.
Allahu akbar.
Yace shi ɗaya rawaito, daga baya ne ake ta samo masu ruwa daga gare shi. To ita Allah, musulunci daban, demokaradiyya daban. Hadisin innamal a'malu binniyat, Rawil hadis shine Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu shi ɗaya. To akwai wata ibada sunna ta tabbatar da ita, akwai gagarumin samun lada da wannan hadisin na ɗaya da wancan mai hadisai da yawa duka suna cikin sallah. Yawa jama'a, niyya cikin sallah ganin dama ce ko dole?
Dole.
Wanda ya rawaito hadisin sahabi guda nawa?
Shi ɗaya.
Kan min fi'atin qalilatin.
كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين.
Allah ya karantar da duniya gaba ɗaya, musamman gare mu mu al'ummar musulmi, al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, as-sadiqul masduq, mai gaskiya abin gaskatawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce kan min fi'atin qalilatin, dawa akan sami jama'a kaɗan, ghalabat fi'atan kathira, sai su rinjayi jama'a da yawa.
Na'am.
Amma ko ‘yan kaɗan da Allah ya ba ku rinjaye kafa wani bigi ƙirje sai musuwa ne. Za mu samu rinjaye ne bi idinin lahi, da izinin Allah, ko da ƙarfin ƙirjin wani?
La, bi iznillah.
To tsayawa akan musulunci da aiki na gari, su marasa haƙuri ba a iyawa. Wanda ya haƙuri kuma ba ya ce mai haƙuri yana dafa dutse har ya sha romansa.
Haka ne.
Akwai wannan kalmar magana ko babu? To kai jama'a, duk wanda yake son ya samu ƙuru-ƙuru to sai ya yi ƙuru. Jama'a, da ƙuru ake cin ƙuru-ƙuru. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka ku lura, sai Allah ce wallahu ma'as sabiri.
Allah.
Allah yana tare da masu haƙuri.
Gaskiya ne.
To kaga nan ba in ka ce ai duk ma da marasa haƙuri, to ka canza fasara. Wallahu ma'as sabiri.
Allah.
Allah rama haka ne ko?
Akarmakum Allah, haka ne malam.
Allah yana tare da Allah maj'alna min as-sabirin.
Masu haƙuri. Amin ya shi.
Ya jama'a, an yi wani abu a wannan zamani namu da Allah ya ɗaga darajar musulunci,
Allahu akbar.
ya nuna kowa da komai sai da ya sani, sai da ya gani.
Tabbas.
Da kafirai fasikai munafukai suka yi kwanto suka dinga mitin. Kai da ture nasara asarar duniya, amma fa in ji Bahaushe. Kafin su zo Najeriya su kawo harin yaƙin da daga bisani suka yi mana mulkin mallaka, sun yi rubutu da Hausa shekara 100 kan su zo Najeriya.
Ikon Allah.
Saboda tsabar himma da naci.
Subhan.
Rubutun Hausa sun yi shekara 100 kan su zo Najeriya. Ku je ku samu masana tarihi za su gaya mu. Akwai himma ko ba himma?
Akwai himma.
Dama ba sun taɓa yin taro a majalisar su ta dokoki suka ce sun samu masu bincikensu sun zo sun gano Afirka guri ne zaune da mutanen kirki lafiyayyu masu kyan hali. Sai aka zauna da shi a majalisa, aka ce ‘yan majalisa na parliament su tauna, aka ce ga halinsu, ga halinsu, ga halinsu, ga wanda ya zo. Na taɓa gaya muku ana, na kawo muku rubutun kun gani, na gaya muku shekara. Zan dai kuna da hadda kun san lokacin.
Da aka gama aka suka ji kyan halin 'yan Afirka, sai aka ce to yanzu ya za a yi da mutanen? Sai suka ce to abinda parliament ɗinsu ta yarda, a je a ruɗi 'yan Afirka, a lalata musu tunani, a sa su raina kansu, su dinga ganin ba mai darajar bature. Suka ce to zai ci kuɗi, suka ce ko nawa za a kashe, a je sai an juya hankalinsu sun daina ganin darajar kansu.
Subhanallah.
Wannan magana kuma da suka yi tun 1800 suka yi wannan mitin ɗin. Ba a zo a ce 19 kaza ba, a'a 18 suka yi wannan shawara.
Allah ya kara ma lafiya.
Amin.
To a shi yan gaga bature haukan da suka yi a Amerika na nuna bambancin launin fatan nan, sai ka ga kamar lokacin aka fara, ashe an daɗe sun tsara wannan abin za su cuci baƙaƙe. To lokacin da aka zo suka dinga bi, suka dinga bi, suka dinga bi, mutane suka yi wasa da karatu. Gashi Allah ya saukar da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Allah shi ya zaɓi cikamakin annabawa, shugaban manzanni, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ba shi jagorancin talikai gaba ɗaya a fagen alherin duniya da alherin lahira.
Sallallahu alaihi wasallam.
To duk da haka sai da Allah ya ba shi umarni ya ce iqra ya rasulullahi, kai karatu, bismi rabbikal ladhi khalaq, da sunan Ubangijinka, wato Allah wanda ya halitta. To idan shugaban halitta gaba ɗaya Allah ya ce yayi karatu, to kaga kowa ma balle.
Lalle.
Ko kuna ganin wani zai zauna ya ƙi karatu abin ya makyau?
Amin.
Rashin ilimi bala'i. Allah ka mana tsari. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma.
Amin malam. Amin. Amin ya shekh.
Allah ka sanar da mu abin da zai mana amfani.
Amin.
Allah ka amfanar da mu da abin da ka ilmantar da mu.
Amin.
Ba a ƙura karatu. Wa zidna ilma. Allah ka ƙara mana ilimi.
Amin malam. Amin ya
Jama'a, waye shugaban halitta Allah gaba ɗaya?
Annabi Muhammadu.
Duk cikin halitta wane ne Allah ya fi son sa?
Shine.
Annabi Muhammadu ne.
Sallallahu
Sallallahu alaihi wa sallama. Sai nuna masa mahimmancin addu'a, yace wa qur rabbi
وقل رب زدني علما.
Annabi Muhammad sallallahu Allah ya ce wa qul, kai addu'a ka ce rabbi ya Ubangiji na ya Allah zidni ilma. Allah ka ƙara min ilimi. To kai Allah ana cewa an buɗe makaranta, kana ce to ai kai gwagwala ta fito maka kamar ku manya, yaushe za ka je gododo ka je ana biya maka karatu? A nan da ka tsuguna din ne gododo. Makarantar shine dausayin aljanna.
Allahu akbar.
Wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim as-sakina wa haffatuhum al-mala'ika wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-mala'ika wa dhakarahum Allah fi man inda.
Allah.
Sai wannan hadisi.
Tabbas.
Allah ya nuna babu yadda za a yi, annabi yana bayani ijtama qaumun, a ce ga wasu mutane sun taru fi baitin min buyutillahi, a wani ɗaki mai albarka daga cikin ɗakunan Allah. Ina kenan? Masallatai.
Allahu akbar.
An kira shi Baitullahi tashrifan lil masajid. Yatluna kitaballah, suna karanta littafin Allah, wa yatadarasunahu bainahum, suna koyar da darasinsa tsakaninsu da juna. Ba zai yiwu a taɓa haka ba illa nazalat alaihimus sakina.
Allahu akbar.
Sai wato nutsuwan nan sananniya sai ta sauka a gare su. Kai jama'a, duk wanda yake neman nutsuwa, wallahi mai karatu da sunan Allah. Ni da ya ta fasara, wallahi da ba dan mun runguma alkaratu alqur'ani da hadisi da kwatanta bin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wallahi masallacin nan ma da nake zaune watakila da yanzu an fasa mu.
Haka ne ma.
Ko kafirai na so?
Ba sa so.
Ko munafukai na so?
Ba sa so.
Ko fasikai na so?
Ba sa so.
To muna nan ko ba ma nan? Wa ya kare mu?
Allah.
To komai da sanadi. Wallahi duk mutanen da suka zauna ba sa karatu sun kashe kansu da kansu.
Gaskiya.
Allah kai mana tsari.
Amin malam.
Allah ka ɗaga darajojinmu.
Amin malam.
اللهم علمنا من القرآن ما جهلنا.
Amin ya shekh.
وذكرنا منه ما نسينا.
Amin malam.
وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار.
Amin.
على الوجه الذي يرضيك عنا يا رب العالمين.
Amin malam. Saka.
Jama'a, koma makaranta. Mai son nutsuwa a duniya, mai son nutsuwa a lahira, a aljanna, mu riƙi karatun littafin Allah da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da bayanan sanin makaman rayuwa a littattafan furu'a na fiqhun musulunci. In mun tashi yin mu dan Allah. Allah baya barin nasa.
Allah.
Allah ka taimake mu.
Amin malam.
Taimako na duniya da taimako na lahira.
Amin.
Da jama'a ka amanta fa, kullu bi ni'matin mahsud. Duk wanda Allah ya ba shi ni'ima, a gefe akwai masu hasada. Sarkin su shaidan, sai yahudu, sai nasara, sai ɗan bautan magiro, sai munafukai, sai fasikai. Allah ka kare mu daga sharrin shaidan
Amin malam.
da yaransa.
Amin malam.
A jama'a, barka barka.
Alhamdulillah.
Allah ya nuna mana su shaidan ba ƙarfi. Inna kaida shaytani.
إن كيد الشيطان كان ضعيفا.
Inna kaida shaytan, tabbas makircin shaitan, kar ku damu da shi, kana da'ifa, ya zama raura.
Allahu akbar.
Wallahi da makircin shaitan na aiki, wallahi da muslim muslim da ba mu ci zaɓe.
Allahu akbar.
To mu ko mun ci ko ba mu ci ba?
Allah.
Yahudu na so?
La.
Kiristoci na so?
La.
Munafukan cikin musulmi na so?
ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
To mu mun sani, muna ikirari ga Ubangijinmu Allah. Ya Ubangiji, mu ba mu da ƙarfi, mu ba mu da dabara, ba mu da dukiya, ba mu da mulki.
Allahu akbar.
Duka naka ne Allah. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Allahu akbar.
Ba wani wata dabara da kisisina da shigantakar 'yan siyasa da za ta yi wani ƙarfi ta ci masa.
Allahu akbar.
Wala quwwata, babu wani ƙarfin ƙwanji ko ƙarfin makamai ko ƙarfin wayo ko ƙarfin dukiya da zai ba ɗan adam nutsuwa da nasara illa billahi al-aliyyil azim.
Allahu akbar.
Wala sai da dogara da Allah al-ali maɗaukaki, al-azim mai girma. Ya mu al'ummar musulmi, mu kwana cikin farin ciki, mu taka da ƙarfi, amma sharaɗi mai imani da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama a zuciyoyinmu da bakunanmu da ayyukanmu.
Muhammadu Rasulullah
Yawwa, yanzu nasarar da Allah ya ba duniya, Allah ya ce qad badatil baghdha'u min afwahihim. Shaytan, kafirai, munafikai, fasikai, tabbas inji Allah, wato kiyayya ta fito min afwahihim, daga bakunansu, ba zagin da ba su yi mana ba.
Haka ne.
Ce ba ku san magana ba. Wa ma tukhfi suduruhum, Abin da kirazan su, zuciyarsu su ɓoye na mugunta ga musulunci da musulmi, akbar, ya fi wanda suka faɗa. Waye wannan bayanin?
Allah.
Ya ce mai a gaba.
Qad lakum al-ayat.
Bayyana Karanta za ka yi.
قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون.
Allah ya saukar da wannan a cikin Alƙur'ani ko da mai musu.
Ya
Ya ce kad bayyana lakumul ayat, tabbas mun yi bayani lakum, ya ku musulmi, dan amfaninku. Al-ayat, mun gaya muku ayoyin. In kuntum taqilun, in dai kun kasance kuna da hankali, in ji ba Allah, to ku yi aiki da abin da muka gaya muku, banda sakaci, banda wasa da karatu. Duk abin da za mu yi, jama'a, mu yi gaskiya, kar mu yi ƙarya, kar mu yi ha'inci, kada mu yi mugunta, Allah baya so.
Allah. ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور.
Likulli maqamin maqal wa likulli zamanin rijal.
الله. ها أنتم أولئك.
Kana bai ma bashin fasara.
الله أكبر يا شيخ.
Ya jama'ar musulmi, darasin nan ba ya kai darasin.
الله أكبر. كرمكم الله.
Shaitan yana son musulunci?
Baya.
Yana son musulmi? To ya lansa fa?
Ba
To ya zai da mu? Inna kai da shaitan kana da ifa, lalle makircin shaitan, ji Allah, mai rauni ne.
أنا ضعيف. الله أكبر.
To kaga banda mu a tsoro ke.
إن شاء الله.
Ya jama'a, darajawar da Allah ya nuna wa duniya ta musulunci, wallahi daga ciki akwai karyewar corona.
Haka.
Ko babu? Tiriliyan nawa aka kashe don corona?
Sai Allah.
Wallahi sai Allah kawai. Corona ta ce duk duniya a rufe ta.
Subhanallah. Rabda.
Wala hatta masu laifuka in aka ce za a kulle ka, sai ce to ya tuba. To ba mu yi laifin ba, ba laifin zaune ba na tsaye. Ƙungiyar Yahudawan duniya ɗan neman kuɗin duniya suka ce a tara duniya duka a kulle, lockdown.
Subhanallah.
Ko ba su yi ba?
Sun yi mana.
Zalunci ko adalci?
Zalunci.
Me muka musu?
Ba.
Ya ce a kulle duniya, aka ci to a cikin duniyan nan fa wani talaka ne fa ko mudu ɗaya ba da shi, wani gidansa yau ba ruwa. Suka ce a mutu ma, ku kulle su, in je su a je a yi ta mutu.
Inna lillahi.
Ce dan me? Suka ce musamman Afirka sun mutu kawai a huta. Suna da zinari, suna da kwaranda, suna da kuza, suna da waya, wai suna son wai su kashe mu, wai su zo su ɗiba. A yaƙi ya riga ya cinye ku kafin ma ku yi wannan muguwan niyya.
Allahu akbar.
Domin sun yi auren jinsi. Wanda yake auren jinsi, ran nawa ga watan nawa za a je barka haihuwa a gidansu?
Babu.
Ya isa ya zauna a duniya bai mutu ba?
Wane shi?
Kullu nafsin za'iqatul maut.
كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Akwai wani rai ɗin da ba zai mutu ba. In ka ce za ka ce wani ya gaya maka, to sai ce ubangijin da ya ra yayi kowa ya koma ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, duka rai numfashi mai ɗanɗanar mutuwa ce. Wani blukum, ya kura yayu, muna ba ku jarrabawa, in ji Allah, bi sharri, wata ran abin da ba kwa so na sharri ya zo muku, Wal khair, wataran alheri ku same shi. Da sharrin da alherin a gidan duniya dan ya samu mumini, fitina gwadawa ce, jarrabawa ce muke ɗauka. Allah ka ba mu cin nasara ta duniya da ta lahira. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan duniya wata ran yanzu ba kowa.
Allahu akbar. Haka ne.
Wa ilaina turja'un. Zuwa gare mu ji Allah za a mayar da ku. La yake yan duniya. Sai mutum ya zauna ta labari, in ya ci gaba ɗaya kaza, ya shekara huɗu, ya sake huɗu, ya sake huɗu, ya sake huɗu, ya sake huɗu.
Amin.
Allah sarki. Wato hauka da iri-iri ce, shi kuma wancan irin tasa kenan. Allah kiyaye mu. Ta jama'a, Corona na nan ko Allah ya karya ta?
Allah ya karya ta.
An yi lokacin corona da ya zama daga Filato zuwa Kaduna ƙasar waje da ƙasar waje.
Haka aka yi ƙwarai.
Daga Filato, daga Kano zuwa Katsina ƙasar waje da ƙasar waje. Daga Sokoto zuwa Naija ƙasar waje da ƙasar waje. Daga Lagos zuwa Ibadan ƙasar waje da ƙasar waje. Daga Fatakwal zuwa Enugu ƙasar waje da ƙasar waje. Anya wannan ƙasa ba Najeriya ƙasa ɗaya ba ce?
Ƙasa ɗaya ce.
Sai tura suka ce a daddatsa su, a daddatsa su, a ce an raba zumunci, an kashe noma, an kashe karatu. Ku ba su tsoro. Ana gani shekara sama da 15, idan na wa'azi na wa'azi, sai na kira jama'a musulunci.
Allahu akbar.
Ya jama'ar musulmi, banda tsoro.
Allahu akbar.
An yi haka.
An yi haka malam. Amin.
Suka zo suka yi waƙar kowa ya ce komai a nan masallacin da na hango turunsu, na ce ya jama'a, ina son sanar da ku.
Allahu
Na ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, addinin musulunci ya fi mahaifiyata a gona.
Allahu akbar. Ka faɗa.
Addinin musulunci ya fi mahaifina a gona. Addinin musulunci ya fi raina a gona. Addinin musulunci ya fi dukiyata a gona. Addinin musulunci ya fi ƙarfin majalisar ɗinkin duniya a gona. Addinin musulunci ya fi ƙarfin majalisar Afirka a gona.
Alright.
Addinin musulunci ya fi ƙarfin fadan Najeriya a gona. Na faɗi wannan.
Ka faɗa malam.
Haka ne. To lokacin da 'yan duniya suka ji wannan kalmomi sun faɗi a gona, na ce wallahi tallahi ni yadda da ne wa sallah, na ce ba wanda ya sa ya hana ni sallah.
Ƙwarai ka faɗi wannan.
Sai dai in ba na nan, to wannan kuma
Allahu akbar.
dan ba zan iya kare kaina ba, Allah ne mai kare.
Allahu
Akwai makon da ba mai sallar juma'a ba.
Babu ko ɗaya babu.
Wallahi waɗansu sai da suka ɗau, sai ka ga liman da kwaɗo, ladan da kwaɗo, an rufe masallaci, an yi kaza, ko ba a yi ba?
An yi. An yi malam.
Allah ka keɓe bayi. To amma ko an ga dama ko ba a ga dama ba, wancan bayani ya shiga tarihi.
Subhanallah.
Ko baya ciki?
Yana ciki malam.
Wallahi gani in ciki a lokacin nan wani na ma'aikatar shari'a a wata jiha, sai dai yana kiran suna na, yana ga wani, sai yana cewa za su yi picking ɗinsa yau, yau za a yi picking ɗinsa. Na ce bai kenan a turanci? Da to picking ya koma kansa. In ya ji na faɗi wannan sai gabansa ya faɗi tso. Kai, kwantar da hankalinka, baka ji na ce Allah ya keɓo bayi ba?
Sai ba gaddama ka sa ban ka dawo ga Allah sai ka tarar da ƙofar tuba na buɗe.
Allahu akbar.
Ai addini na Allah ne.
Tabbas.
Da ya kare mu ai ga mu.
Allah.
Wa rayar da mu muka halarci wannan yinin?
Allah.
Waye da kowa, waye da komai?
Allah.
To shine na har abada.
Allah.
Allah ka mana gata.
Amin malam.
Jama'a, karyewar corona ta isa aya ko da mai kokonto.
Ta isa aya.
Da kuɗi Allah ya karya mana ita? To ma kun riga kun yi bayani da me wa qala rabbukum ud'uni.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Jama'a, kar mu wasa da addu'a, kuma Ubangijinmu ne ya ce mu. Allah shine mai cikakken iko, shine mai cikakken ƙarfi, shine mai cikakken ilimi, mai cikakken ji, mai cikakken gani. Allah dukkan sufofin kamala da naƙasu baya shiga ciki, na Allah ne, wajibi ne ga Allah.
Allah.
Duk abin da ya shafi gazawa da rauni ba zai shafi Allah ba. Wa qala rabbukum ud'uni, ubangijin talikai ya ce annabi ka gaya wa talikai duka ciki duk da kai. Ce ubangijin ku ya talikai ya ce ud'uni, ku yi addu'a, ku roƙe ni, ga tabbaci ga dahir, astajib lakum.
Allah.
In kun yi addu'a zan amsa muku.
Allahu akbar.
Sai na ce jama'a mai addu'a, na ce Allah ka rusa corona, Allah ka buɗe mana haramaini, Allah ka buɗe mana masallatan juma'an mu, Allah ka buɗe mana masallatan mu na kamsu salawa, Allah duk guraren da yake bayan ƙasa ka buɗe mana inda za mu yi sallah.
Ƙwarai. Allahu akbar.
Ju'ilatil ardu kulluha masjida. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce an sanya mun faɗin ƙasa duka masallaci ne. Akwai wasu yaran shaidan wasu je sun yi wata kasuwar tumatir, wai kowa ya zo nan ba zai sallah ba. To ƙasar ka ko ta ubanka? Jama'a, ƙasa ta waye?
Ta Allah ce.
Sama ta waye?
Ta Allah ce.
Ju'ilat liyal ardu kulluha masjida.
Wa dahura.
Mai ƙasa ɗin mai sama Allah ya ce. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an sanya maka dukkan faɗin ƙasa masjida, gurin sallah ne.
Wa dahura.
Wa tahura kuma mun sanya maka idan ba a samu ruwan alwala ko wankan janaba ko wankan haila ba, wa tahura, ƙasa ita ma ruwa ce da za ka yi tsarki, kai taimama, kai sallah. To kaga in ba ruwa za a yi taimama a sallah ko ba?
Eh.
To akan me muke yawo?
Kan ƙasa malam.
Shikenan, ashe mai neman zai hana ruwa, to da ba ruwan ma muna da yadda za mu yi sallah. Ƙasar kuma Allah ne ya shimfiɗa, wanda ya zo ce ya tattara nan, ya tattara nan, sai mu ce da Allah masu hali irin nasa ku kai shi Masar, ya je ya ga gidan Fir'auna, ba zai ga gidan ba ma.
Allah.
Ba a taɓa Fir'auna a duniya ba ne? Bai yi gaba da Annabi Musa ba ne?
Eh.
Ina gidan Fir'auna? Ina matansa? Ina ‘ya'yansa? Ina sarautarsa? Ina cika bakinsa? Ina mulkinsa? Babu.
إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين.
Ya jama'a, kafiran duniya sun yi baƙin cikin nasarar Muslim Muslim ticket a Najeriya. In kuma ni ne ban fahimce su ba, to ku wayar min da kai.
Sun yi malam.
Sun yi.
Sun yi.
To Muslim Muslim ɗin mun ci nasara ko da mai shakka? To ya ba mu nasara?
Allah.
Da suka ga ta ko'ina sun yi, Allah ya ba mu nasara.
Sai suka ce ba dama a rantsar. To qul Allahumma malikal mulki.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Mu ƙarfin mu addu'a mai ma'ana wacce take tare da aiki. Mun yarda da Allah a zuci da baki da aiki. Allah ya ce annabi Muhammad qul Allahumma, kai addu'a ka ce ya Allah malikal mulk, ya mamallakin mulki, tu'til mulka man tasha. Allah kana bayar da mulki ga wanda ka so ka ba. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Allah kai kake furge mulki mimman tasha, daga hannun wanda ka so. Kaga wajen bayarwa duk an karɓa, amma an ce kawo fa sai dai a fuzge.
الله
Wato izu man tasha, Allah wanda ka buwayar da shi kana buwayar da wanda ka so ka buwaya.
الله أكبر.
Lokacin da aka ce to ai black menene flag bearer na APC ai Bola Ahmad Tinubu ne. Sai suka ce ya za ya ba shi mulki, ai ba da ƙarfi kamar saurayi ɗan shekara 40. Ce a ya wuce shekara 40 ka. Ya ce da wane da wane da wane sun haɗa kuɗi tun daga Isra'ila da Majalisar Ɗinkin Duniya sun fi shi kuɗi. Na ce ba sunan mai ba da mulki kuɗi ba. Allah ne ya ce mu roƙe shi, mun ce Allah ka ba mu, Allah ka ɗora mu akan daidai.
Amin malam.
Ni ya addu'a na anan ko ba mu yi ba?
Shayi.
Sai na ce to kar gaban ku ya faɗi. Na ce ni ban san waye zai yi ba, kuma ba ku sani ba, wanda zai yi ba bai sani ba, mutanen ma ba su sani ba, aljanu ma ba su sani ba, amma Allah mai ba da mulki ya sani.
Allahu akbar.
Na ce namu addu'a, ya Allah ka ɗora mu akan daidai. Alhali muna da dahira, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba.
Allahu akbar.
Ku yi addu'a ku roki Allah sanda za ku yi ranku na nutse cewa Allah zai karɓa.
Haka ne.
Jama'a ya karɓa.
Ya karɓa.
Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Allah muna yabanka, muna godiya a gare ka. Da suka ce ba dama a rantsar, sai Allah ce za a rantsar. To da nasun da na Allah wanne ne ya nasara?
Na Allah.
Allah. An rantsar da Bola Ahmad Tinubu sabon shugaban ƙasa a Najeriya.
Allah.
Kuma har yanzu ba kai kwana 10 ba. Yau kwana sana a kan mulki. Hudu kawai. Allahu akbar. Suka yi shiru. Wani suka je daga can wajen Anambra suka je a rantsar ɗin a gani. Janar Muhammadu Buhari ya ce kar ku manta fa ni janar ne. Ba janar ɗin banza ba, janar ɗin da ya dogara da Allah.
Allahu akbar.
To don uban mutum ya zo Eagle Square da bindigarsa ta talatalo ya ga aiki da cikawa. An yi rantsuwar ko ba a yi ba? Sun zo da bindigar talatalo ɗin. To kafiri ba kunya da ba za su sake magana ba. To shi kenan an yi rantsarwa yau, sai maganar mutum wajen uku ko huɗu ko fiye. Wato Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar ya ce ‘yan Najeriya in kun zaɓe ni, ya ce zan ɗauke tallafi daga mai
Ya faɗa.
kafin zaɓe. Wato Wazirin Adamawa ya faɗa.
Ya faɗa mana tabbas.
Aha.
Ƙwarai kuwa.
Sai General Muhammadu Buhari yana ce dole ne Najeriya za mu ɗauke tallafin man fetur, yana kai ya faɗa.
Ya faɗa malam, ƙwarai.
Biyu. Bugarin wani. Kai duka 'yan siyasa zai suka ce dole sai sun ɗauke tallafi. To Ahmad Bola Tinubu shi ma ya ce idan da aka rantsar da shi, ya ce daga cikin alƙawuran da yake yi, ya ce in Allah ya yarda za a raya noma, abinci zai yi sauƙi in Allah ya yarda.
Allah ya sa.
Ya faɗa. Ko ba ku ji ba? Ya ce zai buɗe hanyoyin kasuwanci, kowa ya samu aikin yi in Allah ya yarda. Ya faɗa ko bai faɗa ba? Aha. To ya ce kuma shi ma za a ɗauke tallafin man fetur. Ya faɗa ko bai faɗa ba?
Ya faɗa.
To shi kenan, mu ɗauko na Ahmad Bola Tinubu mu auna. Za a yi noma, shinkafa, gero, dawa zai cika Najeriya a samu sauƙi, in ji Ahmad Bola Tinubu, in Allah ya yarda a zamanin mulkinsa. Ya faɗa. Ko bai faɗa ba? Ran da ya faɗa, ranar ya faɗi kuma ɗauke tallafin man fetur. Ko ba ranar ba ne? To shi kenan, to mu ɗauko, mu yanzu ka ga mu man fetur ɗin ma, wallahi mun fi son dawa da shi, mun fi son gero da shi, mun fi son wake da shi. Don a shekara 100 da ta wuce, Najeriya ba ta fidda man fetur. Amma Najeriya na cin gero, tana cin dawa, tana cin alkama. Da man fetur da gero da dawa, agriculture ɗin nan wanne ya fi dogon tarihi? Noma tsohon ciniki. Kowa ya zauni duniya kai ya tarar. Haka ne? To shi kenan, ya mana alƙawarin noma, to shi kenan tunda ya hau yau ya kwana 4. Kowa ya ɗauki buhu ya shiga kasuwa, mu je mu sayo dawa da geron da Tinubu ya yi alkawari. Da akwai? Kan ni ma na san babu. Dalilin da yasa na sani, na san yaushe ya samu ma lokaci.
Hakan.
Kwanan sa ma nawa?
Ai shi ne.
To ni ban ga laifinsa ba. Muna fata za a kawo.
Insha Allah.
To shikenan, ranar da ya faɗi wannan, ranar ya faɗi ɗauke man tallafi. Da safe ba inda muka ji ya ce mun gama ɗauke man tallafi a tada kuɗin mai, ba gun.
Babu ma.
Sai ka ce yau kowa yake da tanki ko ya kai 100 ya kulle.
Subhanallah.
In ji wa, in ji maƙwabcinka.
Allahu akbar. Allahu akbar.
In ji yawa, in ji talakan Najeriya mai mai.
La hawla wala quwwata.
In ji wa, in ji masu rijiyoyinta. To wa'annan kai, kun gani nan? Jiyau ne, ganau ne, aikatau ne.
Allahu akbar.
Shekaran jiya na tafi Kano.
Tabbas ba.
Duba ɗan uwa da dangi.
Allah ya saka ma da alkhairi.
Ziyara don Allah.
Ƙwarai.
Don neman rahamar Ubangiji Allah ka ba mu albarka da rahama.
Amin malam.
Da na tashi zan tafi, sai na ɗauko motoci na ƙwara biyu ko fiye. Sai na ce mu bi ta gidan mai a sai mai. Da muka je aka ce ai yau mai lita ɗaya naira 300 ce da 50. Na ce 350? Aka ce in kana so ku saya, in ba kwa so ku bari. Na ce to, khudh ma raja. Abin da ya bujuro maka kama.
Gaskiya.
Kar ka ce sai an jima, baka san me za ta haifa ba.
Allahu akbar.
Muka cika mai motocinmu biyu ko fiye.
Amin.
Litar mai 350, wanda ba haka na saba ba. Allah ya taimake mu, na je Kano na gama, muka dawo za mu fito. Ya ce a shiga gidan mai a saya. Da muka yi kwana muka shiga gidan mai, da cewa sai suka rubuta lita ɗaya ₦560.
Inna lillahi wa inna
Daga safe
Subhanallah.
zuwa ƙarfe 2 na samu ƙarin nawa? Na ce kai mu auna gaba.
Allah sarki.
Guzurin da muka taho da shi kar ya zama bai kai ba.
Allah.
Muka je wani guri, sai wani ya ce shi nasa ₦500 da nawa? Da 40. Na ce to maza maza.
Allah sarki.
Muka siyo da 40. Na ga tsada da safe 360 da 50. Da yamma na samu 560 a ƙasa ɗaya. Na ce wannan shegiyar aba corona da sauranta. Ni a gani na ko sabon lockdown ne.
Haka ne.
Sai na gaya wa masu tafiya, na ce kai direba na duba, na ce ka duba birni irin Kano, ka duba hanya ba motoci.
Allah sarki. Allahu akbar.
To mutum talakan ya isa ya shiga?
A'a.
Mu da muke murna mun an fita an yi aiki, talaka ya samu 500, muna ta murna. A ƙasar da ake ce mana a zaure gwamnati a riƙa biyan ma'aikata 30,000 a wata, ana ce kun dai da yawa. To 30,000 kullum nawa nawa kenan?
1,000, malam.
To kaga idan litar mai ɗaya ta cinye 500 da ɗan kai, to kaga kai a watan ma da kyar za ka samu 15. To yanzu nan mun yasa mu yi taro mu ce a daina cin tuwo?
A'a, malam.
To Bola Tinubu Ahmad, Allah ya taimake ka.
Amin.
Allah ya hayar da kai lafiya.
Amin, malam.
Haba, abokan gaban musulun musulun. To ga shi nan ai mun ce muku zai yi. Shi kaɗai ya ce zai yi. Ina ce mai ɗaki shi san gurin da yake yoyo. To wai kuma wai sun samu wai hanyar zagi. To idan kun tashi zagin, ku haɗa da Janar Buhari dan ya ce shi ma zai yi da. Ku haɗa da sauran da suka ce za su yi. In dai za ku yi adalci. To idan kun zo za ku haɗa, to da Wazirin Adamawa ɗin, da Janaral Muhammadu Buhari ɗin, da shugaban ƙasa Bola Tinubu ɗin, dukkansu ba su riga sun zartar mun gan shi a ƙasa ba, amma maƙwabcinka shi kuma ya ɓace kuɗin jiya.
Haka ne. Ƙwarai.
To wa'annan ɗin inda su ne shugaban ƙasa, to ya da yaya za mu yi?
Allah.
Ko wannan kuɗin da aka ƙara washe gari ya tafi aljihun Buhari?
A'a, malam.
Ya tafi aljihun Bola Ahmad Tinubu? Ya tafi aljihun Wazirin Adamawa? Amma ala ko da shi ne ya ce sai ya cire tallafin. In ba a yi ba ku ce ba a yi ba. To sai na gano suna mugun baƙin ciki da nasarar da muka ci ta zaɓe. Suna son a yi rigima. Allah ka zaunar da mu lafiya. Da fatan Najeriya da bala'i, Allah ka mayar da bala'in kansa. Allah ka taimake mu da basira da hikima da haƙuri.
Amin, malam.
Allah ka hayar da mu lafiya.
Amin ya shaykh.
Sai aka ce a bakin wawa ake jin magana. Sai aka ce wanda ya yi suɓul da baka ko wanci.
Masu kallon yanar gizo sai suka ji wakilin ɗan zagin musulun musulun sai ya jefa wazala, ku ƙona gidajen mai.
Inna lillahi.
Na ce to yaron mai cewa a ƙona caji ofis ne. A gani na kenan. Ku ƙona gidajen mai. To yanzu abinda dukkan shugabannin sun ce za su cire tallafin, sai ka ce a ƙona gidajen mai. To Najeriya ce kenan baka so.
Ƙwarai.
To jama'a albishirinmu.
Goro.
To mu fasarar mu Allah na son mu, Allah yana son Najeriya.
Insha Allah.
Butrus Butrus Ghali, sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya a da, ya ce shi duk duniya bai taɓa ganin ƙasar da Allah yake mata gata kamar Najeriya. Kuma shi ba musulmi ba ne. Ya ce domin ya san muguntar da Turawa suka shirya wa Najeriya, a jefa wannan Allah ya hayar da mu, su jefa wancan Allah ya hayar da mu. To Allah ɗin shi ne na har abada.
Allahu akbar.
Allah ka hayar da mu lafiya.
Amin ya shi.
Don girman Allah jama'a, kar mu yarda wani ya zuga mu a ce a ƙona gidajen mai ko a ƙona ko a daki masu sarauta ko a daki talakawa ko ka daki ɗan uwanka. Allah kar ka nuna mana mugun ji. Allah kar ka nuna mana mugun gani. Shugaban ƙasa da 'yan majalisar da za ka kafa in Allah ya yarda, to ku sani kuna da makiya.
Gaskiya.
Duk yadda za ku yi ku rangwame a iyayen da Allah ya ba ku, don Allah kai ku yi wasa.
Allahu akbar. Allah ya saka ma da alkhairi.
Jama'a, me aikin ma'aikatar yaɗa labarai?
Yaɗawa alkhairi.
Su sanar da mutanen ƙasa. Wallahi sanarwar da aka bayar wajen ƙarin mai ba ta kai yadda ya kamata ba. Da ya kamata a shekara ana karantar da mutane ga dalili, ga dalili, ga dalili kafin a yi.
Allahu akbar.
Amma kwaram a zo a gaya muku ya koma kaza, to an ba da lago ne ga masu ce a kashe 'yan sandan Najeriya, masu ƙona caji ofis ɗin Najeriya, masu ce za su tada fitina ranar rantsarwa. Su ne masu harbar cewa a ƙona gidan mai. Allah ya ƙona ku. Allah ya zaunar da mu cikin aminci. Allah ya zaunar da Najeriya cikin aminci.
Amin malam.
Jama'a ga wannan aya, ko da ka tsaya da ikon Allah sai mun karanta ta.
Allah.
Karanta mana.
Aya. Aya.
Wala tastawi alhasanatu wala
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
Allahumma ja'alna minhum. Akramaka Allah, ka yadda fasarta. To kun ji ya yadda. Allah saka maka da alheri.
آمين.
Allah ya nuna gare mu dukkan al'ummar musulmi mai rabo ya biyo mu, don maganar Ubangijinmu ce wadda ciki babu kokwanto.
الله الله
Ce wala tastawi hasanatu wala sayyi'a, ba za su daidaita ba abu mai kyau da mugun aiki. Allah ce ba daidai ba.
الله
Jama'a, ƙona ƙasa ya fito a wani irin abu ne? Mugun aiki.
Mummuna.
Haƙuri a zauna lafiya ya fito a wajen wani abu ne?
Kyakkyawa.
Kyakkyawan aiki. Allah ce da kyakkyawan aiki da mugun aiki ba daidai ba ne.
Allah.
Idan an tamfaɗo muku mugun abu, za ku yi fama da yunwa, za ku yi fama da rashin lafiya, za ku yi fama da damuwa. To ba zama za ku yi ba, idfa ku tunkuɗe wannan billati hiya ahsan, kuna ku ɗauko abu mai kyau.
Allah.
Ko ku ce jama'a, ƙasa fa kaya ya yi tsada, ba za mu cuci Najeriya ba, ba za mu cuci ƙasar waje ba. Wallahi tallahi har yau ɗin nan watakila arahamman Najeriya ya fi na Ghana watakila. Har yau ɗin nan Arahan man Najeriya ya fi na Amurka watakila. Har yau ɗin nan arahan man Najeriya ya fi na Ingila watakila. To idan wa'ancan ma haka ne, su sun ƙona tasu ƙasar?
A'a.
To yaya yaran wancan da ya zo yake ce ku kashe soja, ku kashe 'yan sanda, ya za su ziga ku su ce ku ƙona ƙasa? Me yasa ba su je sun ƙona Ingilan ba?
Haka.
Allah ka kiyaye Ingila ɗin. Allah ka kiyaye Amerika ɗin. Allah ka kiyaye Najeriya.
Amin malam.
Allah ka kiyaye Mamlakatul Arabiyyatul Saudiya. Allah ka zaunar da mu lafiya.
Amin malam.
Idfa billati hiya ahsan. In musibar su ta tunkuɗo, to mu za mu kare. Mu samu abin da ya fi kyau mu kare.
Allah.
To jama'a, yau shiga mota ya zama sai wani sai wance.
Amin.
Banda mu a faɗa. Kakana ya taɓa tafiya a ƙafa, ya rayu ya fi shekara 100 ya wuce, bai yi abin kunya ba, bai yi tawaye ba. Kakata ta fi shekara 100 a duniya, ta yi zaman duniya da haƙuri ta wuce. Kun gani, na gano dabara. Shagwabacen da muka yi ta kwanakin baya mu tuba, wace ka tura ɗanka kasuwa ya ce, ina kuɗin nafe?
Ƙwarai kuwa.
Ka ce masa maganar hawa nafe, ka yi haƙuri.
Ya ce.
To ina kuɗin nafe? Ni ina da kuɗin nafe ne. Lita ɗaya 500 da kaza.
Inna lillahi.
Ɗana ko ɗana ko ɗanki ko ɗarki ya ce nan da kasuwa kaza ba zai je a ƙafa ba, sai ya shiga mota ya zauna. Subhanallah. Ga Malam Abdulkarim, ga Alhaji Ahmad shugaban baki, ga Malam Musa Coach, ga daraktan Al-Irshad, sun taɓa raka mu gona. Idan ka ga faɗin gona sai da na kewaya ta da ƙafa.
Allahu Akbar.
Muka bar wannan muka je wata na sake kewaya ta da ƙafa. To daga cikin majiya ƙarfi kasan yanzu ɗana ɗan shekara 40 da ne waye maji ƙarfi?
Shi ne.
To wallahi wa'yansu sai suka ce to da Allah a taimaka za su ɗan huta. Na ce to ku huta, ku huta, ku huta.
Allahu Ya Sheikh. Amin.
Yassiru wala tu'assiru, bashiru wala tunaffiru.
Ya Sheikh.
Nace ku ɗan samu inuwa ku huta. Akwai wani dogon kaɗan jika na ya samu wata inuwa, ya ce to in za ka rako ni gona ka naɗo katifa ka riƙa kwantawa.
Allahu Akbar.
Jama'a, yawo a cikin mota nan da can zamaninsa ne ko mu huta mu daina?
Huta ma.
Idfa billati hiya aqwam, da je da asam. Kar mu zanga zanga, kar mu yi muguwar addu'a ga kanmu da shugabanninmu da ƙasarmu.
Allah.
Mu roƙi Allah, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib.
Allah. Allah.
Wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Inna Allah balighu amrihi qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadra.
Allahu Akbar.
Allah zai ba mu mafita.
Amin.
In Allah ya yarda wata rana ko ba.
Insha Allah. Allahu Akbar.
Wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Wanda duk ya dogara da Allah, wallahi Allah ya isar masa. Ubangiji ka ba mu kyakkyawar mafita.
Amin malam.
Jama'a a rage shiga mota. Ba ku da kuɗin, ba mu da kuɗin. Da ka je zanga-zanga, da ka taka a ƙafa ka je lafiya ka sayo tumatir ɗinka ka dawo gida, wanne ya fi?
Da ka taka.
To idfa billati hiya ahsan. Mutum kuɗa bala'in da abin da ya fi kyau. Mu yi kyakkyawar addu'a, mu yadda za mu yi aiki, mu yadda za mu faɗi gaskiya. Zaɓaɓɓun mu, kar ku ci kuɗin gwamnati.
Allahu Akbar. Amin.
Idan kuka haƙura, Allah zai gyara ƙasar. Zamanin Muslim Muslim, don Allah ya zama ba sata.
Allahu Akbar.
Zamanin Muslim Muslim, Don girman Allah kar a yi kabilanci.
Allah.
Zamanin musulun musulun, don Allah kada a saba alkawari. Ba don ka tsayawa kana da magana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum.
Allah. Dan gyara ka. Sanda yake ma. Allah ya saka da alkhairi.